Shirin. Mamman Bashir Kasum, ɗaya daga cikin masu fafutukar kare haƙƙoƙin mazauna karkara a wato ƙarƙashin ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar ta Nijar, ya mana tsokaci.
Abin da nake so in ja hankalin su 'yan majalisun ƙasar Nijar kafin su jefa wannan ƙuri'a, su tabbatan shi gwamnati ya kamata ya ba su cikakken bayani ko a rubuce ko yarjejeniyar ke tsakanin shi da mahukuntan Faransa. Yarjejeniya ta wadda ya fayyace musu gaskiya babu luge-luge ga irin zaman da sojin Faransa za su yi Nijar da kuma irin gudunmuwar da za su kawo dakaru za su kama dakarun ƙasarmu wajen wannan yaƙi da 'yan ta'adda. Kuma ya kamata ɗaya waje su saurari koken talakawa. Al'ummar Nijar ba suna dawa ba ne da zuwa wasu sojin ƙasashen ƙetare da za su kawo ma sojin mu taimako wajen yaƙi da ta'addanci, idan dai haka ne manufai. Mu a dawo mu babba ɓoyayyen manufa da ke bayan haka. Saboda mutane suna mamaki ta ƙaƙa sojin Faransa suna nan da jirage mara matuƙa da duk na'urorin da ke gare su na hangen nesa, kuma wannan 'yan ta'adda sai su shigo su kashe ɗaruruwan mutane a cikin ƙauyukanmu kuma su buga mashin su su.
Ta bakin Mamman Bashir Kasum kenan daga Jamhuriyar Nijar. To, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa matuƙa kan yadda ƙasar Mali ta hana tawagar masu bincikenta ziyartar wani gari da ake zargin sojojin ƙasar da wasu mayaƙan ƙasar Rasha ne suka kashe ɗaruruwan fararen hula. Ga rahoton Nura Ado Suleiman.
Akalla mutane 300 ne ake kyautata zaton an yi wa kisan gilla a wani samame da sojojin Mali suka kai daga ranar 27 zuwa 31 ga watan Maris a Mura, gari mai kusan mutane 10,000 da aka yi ittifakin cewa mayaƙa masu kishin Islama na samun mafaka a cikinsa. Cikin sanarwar da ya fitar kan lamarin, kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Seif Magango ya ce wasu majiyoyi da ba su kai ga kammala tantancewa ba sun bayyana cewar adadin mutanen da aka kashe yayin samaman sojin na Mali zai kai 500, kuma galibin su fararen hula. Rahoton hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch kuwa ya bayyana cewar waɗanda suka tsira da ransu a samaman sun ce sojojin haya farar fata da ake zargin 'yan ƙasar Rasha ne daga kamfanin Wagner na cikin dakarun da suka aikata kisan kiyashin da ya janyo cece kuce a ƙasashen duniya, lamarin da ya sanya Majalisar Ɗinkin Duniya buɗe binciken da take ƙoƙarin gudanarwa. Ƙasar Mali dai ta musanta wannan zargi, inda ta ce cikin ƙwarewa ta kai samame kan mayaƙan 'yan ta'adda a garin Namura. Zalika za ta gudanar da nata sahihin bincike kan zargin da ake yi na yi wa fararen hula kisan gilla.
To, a wannan Alhamis ɗin ne zababben Firaministan ƙasar Libya, Fathi Bashagha, ke gudanar da tattaunawa ta farko da mambobin majalisar ministocinsa a gabashin birnin Sabha. Ga rahoton Zainab Ibrahim.
Tun a cikin watan Maris da ya gabata ne Majalisar Libya ta zaɓi Bashaga a matsayin sabon firaministan ƙasar. To sai dai ya zuwa yanzu, Abdulhamid Dbeibah mai rikon ƙwarya ya ƙi sakin ragamar mulkin ga zababben firaministan, abin da ke ci gaba da tsananta daɗaɗɗiyar rikici da ke tsakanin gwamnatocin biyu masu adawa da juna. Kawo yanzu dai Bashaga da 'yan majalisar ministocinsa ba su samu damar shiga babban birnin ƙasar Tripoli ba, birnin da ɓangaren wata ƙungiya mai ɗauke da makamai masu goyon bayan Beba ke zaune. Ko da yake Bashaga ya sha faɗin cewar ba zai yi amfani da ƙarfin iko wajen shiga birnin ba. Zababben firaministan dai ya riƙe mukamin tsohon ministan cikin gidan Libya a lokacin da rikici ya dabaibaye ƙasar kafin tsagaita wuta a shekarar 2020, inda ya taimaka wajen daƙile hare-hare daga dakarun gabashin ƙasar.
To, kotun Rwanda ta zartas da hukuncin ɗaurin shekaru 20 kan wani ɗan China bayan ta same shi da laifin lakaɗawa ma'aikatan haƙar ma'adanai da ke aiki a ƙarƙashinsa duka. A baya-bayan nan wani hoton bidiyo da aka watsa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ɗan China ke zane wani mutum da aka ɗaure shi a jikin wani turke. Shun Son ya amsa laifinsa na cin zarafin ma'aikatansa a gaban kotun ta Rwanda. To, 'yan takara biyu da za su kara a zaɓen shugabancin ƙasar Faransa na ranar Lahadi mai zuwa, Emmanuel Macron da Marine Le Pen, sun tafka muhawara a cikin daren jiya, inda kowanne ya kare manufofinsa a game da siyasar cikin gida, alaƙar Faransa da Afirka, sai kuma matsayin ƙasar a cikin ƙungiyar Tarayyar Turai. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani a rahotonsa.
Muhawarar ta fara ne game da lamuran cikin gidan Faransa, inda Marine Le Pen ta shaida da matsayinta na haramta sanya hijabi bainar jama'a matuƙar ta yi nasara a zaɓen ranar Lahadi mai zuwa. Ta ce tana nan kan bakanta cewa matuƙar ta yi nasara a zaɓen, ko shakka babu za ta haramta sanya hijabi bainar jama'a. Le Pen ta ce hijabi wannan ɗabi'a ce da bata dace da mutanen ƙasar mu ba.
Interdire le voile dans l'espace public.
To sai dai Emmanuel Macron ya ce abokiyar hamayyarsa na neman haddasa yaƙin basasa ne a Faransa.
La laïcité, ce n'est pas combattre une religion.
Dokar raba ƙasa da batun addini ba wai yana nufin cewa ana yaƙi da wani addini ba ne. Saboda haka idan na yi nasara, ba zan hana mata sanya hijabi ko niƙabi ko alama da ke nuni da wani addini ba. Macron ya ce ya karanta kundin tsarin mulkin Faransa, saboda haka abin da Le Pen ke neman yi ba wani abu ba ne face haddasa yaƙin basasa a cikin Faransa.
Vous allez créer la guerre civile.
A lokacin da take yin tsokaci game da nahiyar Afirka kuwa, Le Pen sai ta ce: Ba wani katabus da Macron ya yi a tsawon mulkinsa game da nahiyar Afirka.
Vous avez une vision qui
Hatta ma a cikin ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, ba wani sauyin da aka gani a zahiri.
Notamment les pays francophones d'Afrique.
To sai dai Macron ya ce wannan zargi ba gaskiya ba ne.
Moi, j'ai fait plus de voyages qu'aucun de mes
Ya ce yana kallon Afirka da muhimmanci, kuma za a iya fahimtar hakan idan aka yi la'akari da cewa shine wanda ya fi kowa kai ziyara Afirka idan aka kwatanta da sauran shugabannin da suka gabace shi.
Avec lucidité et courage notre histoire.
To sai dai yayin da Emmanuel Macron ke cewa ya gamsu da irin rawar da Faransa ke takawa a ƙungiyar tarayyar Turai ta EU, ita kuwa Le Pen cewa ta yi za ta iya ƙoƙarinta domin samar da sauyi a game da manyan manufofin ƙungiyar idan ta yi nasara.
To wani babban jami'in gwamnatin Ukraine ya ce yanzu haka akwai gawarwakin fararen hula fiye da 1,000 da aka adana su a ɗakunan ajiye gawarwaki da ke birnin Kiev. Kalamansa na zuwa ne bayan sojojin Rasha sun janye daga yankunan da ke kusa da babban birnin na Kiev. A ɓangare guda, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 7.700 ne suka rasa muhallinsu a Ukraine sakamakon gujewa farmakin Rasha. To Iran ta ce ta kama wasu mutane uku masu yi wa hukumar leƙen asiri ta Isra'ila aiki, yayin da ta zarge su da fallasa wasu bayananta na sirri. 5:10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Sai labarin wasanni, ina tare da Abdullahi Isa.
Barka da Abdurrahman Gambo. Bar mu soma da wannan labari. A yau Alhamis dai ƙungiyar Manchester United ta tabbatar da cimma yarjejeniya na damƙa horar da ƙungiyar ga hannun ɗan ƙasar Netherlands Erik ten Hag, wanda ake kallo a matsayin wanda zai sake dawo da tagomashin ƙungiyar yanzu haka.
Dama tun makon jiya ne ake ta raɗe raɗin cewa shi zai gaji a Ralf Rangnick ba?
Tabbas. To a shafin ƙungiyar na Manchester dai za a iya karanta cewa cikin farin ciki muka danka jagorancin horar da ƙungiyar ga hannun koci mai shekaru 52, kwantaragin da Ten Hag zai ja zaransa zuwa shekara ta 2025. To Ten Hag ya kafa tarihi inda ake danganta shi da shu'umi ganin irin nasarori da ya samu a baya. Ya kasance zakara har sau biyu da ƙasar Netherlands, ya ja zaransa kuma da ƙungiyar Ajax tare da kai ta kusan mataki na ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai na shekara ta 2019.
Wato kirarin da ake masa kenan shu'umi saboda ɓarnar da yake wa ƙungiyoyi.
To rabon dai ƙungiyar ta Manchester United ta ɗaga kofi tun a shekara ta 2017, wanda ake kuma sa ran zuwan Ten Hag a wannan ƙungiya zai kawo sauyi na musamman.
Haka.
To a gasar Copa del Rey kenan, gasar cin kofin sarki a ƙasar Spain, ranar Asabar ne za a fafata a gasar ƙarshe da za ta haɗa Betis Seville da Valence.
Haka.
A daidai lokacin da aka fitar da wannan jadawali a yau, Espanyol Barcelona za ta kara da Rayo Vallecano, yayin da Levante za ta kece Reni da FC Sevilla, sai Cadix Athletic Bilbao, yayin da Barcelona za ta fafata da Real Sociedad.
Haka.
A gasar Bundesliga kenan a ƙasar Jamus, a gobe Juma'a Wolfsburg za ta kece Reni da Mayence. Ranar Asabar 23 ga wannan watan Leipzig za ta kece Reni da Union Berlin, yayin da Eintracht Frankfurt za ta yi wasa da Hoffenheim.
Ka ce dai akwai wasanni da dama.
Tabbas Abdurrahman. To daga Jamus sai Ingila a gasar Premier. Zuwa anjima akwai wasa tsakanin Burnley da za ta kece Reni da Southampton. Sai ranar Asabar idan Allah ya kai mu akwai karawa tsakanin Arsenal da Manchester United, yayin da Norwich za ta fafata da Newcastle.
Haka, to kaga kenan a wasan ne za ga kamun ludayin shi wanda aka naɗa ba.
Na farko ba, sabon koci ba.
Manchester City kuma za ta fafata da Watford, dukkaninsu ranar Asabar. Banda haka kuma akwai wasa tsakanin Leicester da Aston Villa, sai wasa tsakanin Brentford da Tottenham.
Haka.
A gasar Serie A ƙasar Italiya kenan, a jibi Asabar akwai wasa tsakanin Torino da Spezia, sai wasa tsakanin Venice da Atalanta Bergamo. Inter Milan a nata wajen za ta kece reni da AS Roma.
Ka ce dai mako ne dai na rututun
wasanni ba. Abdurrahman, a gurguje da yanzu haka ko ɗazunan ne hukumar ƙwallon kafar Faransa ta sanar da cewa za ta baiwa ƙungiyar ƙwallon kafar mata daga Ukraine kama daga watan Yuni damar gudanar da atisayi a yankin Clairefontaine, wanda hakan zai baiwa ƙungiyar damar shirya gasar cin kofin Turai na mata. Kuma a wannan lokaci ne ƙungiyar da ba za ta iya gudanar da atisayi a Ukraine ba, kada ka manta da cewa rikicin Ukraine da Rasha ya sa da dama daga cikin ma 'yan wasa sun bar ƙasar ta Ukraine. To kuma tallafi daga wannan Faransa ya zo a daidai lokacin da wasu ƙasashen na Turai suka yi tayi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata na cewa idan suna buƙata, baya ga Faransa ma za su iya zuwa Italiya ko kuma Jamus.
Babu shakka haka labarin yake. Abdullahi Isa, an gaishe ka, lokaci yayi. To sai kuma sharhin jaridu, ina tare da Shamsiya Haruna.
To Abdurrahman, barka da aiki.
To daga ina za mu fara?
Za mu faro daga Najeriya. Wato wani labari da jaridar Premium Times ta wallafa wanda ke cewa wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne a daren jiya Laraba sun kai hari garin Gaidam a garin Damaturu, wato babban Na'am, babban birnin jihar kenan, inda suka kashe mutane 12.
A can Yobe kenan ko?
Mazauna garin sun ce maharin sun kai hari a wata mashahuriyar mashayar garin da misalin ƙarfe 10 na dare tare da ƙona rukunin ma'aikatan kwalejin kimiyya da fasaha ta gwamnati da ke Gaidam ɗin.
Haka.
Kuma jaridar ta ce sauran waɗanda harin ya ritsa da su yanzu haka na kwance a mabambantan asibitocin ci wannan gari na Gaidam.
Haka.
To har yanzu muna Najeriya, inda jaridar ita kuma Punch da ake wallafawa a ƙasar ta wato ta fitar da wani labari da ke cewa uwar gidan shugaban ƙasar Aisha Buhari ta shirya liyafar buɗe baki ga dukkanin masu neman takarar shugabancin ƙasar da suka fito daga jam'iyyun siyasa daban-daban. Inda ake
Ɓangaren maza koko mata koko?
Ai dukkanin 'yan takarar shugaban ƙasa ta gayyata, yawwa.
Kuma ba wai mata ma a cikin Takara haka.
akwai mata yau, na'am. To wannan dai liyafa ana sa ran yin ta ranar Asabar ɗin nan mai zuwa. Sai dai bayanan da jaridar ta tattara cikin wasikar gayyatar, an umarci waɗanda aka gayyata da kada su zo da wayoyinsu na hannu.
Dalili? Saboda kada a ɗauki irin kaman yadda za a ci abinci da sauransu da kuma irin abincin da aka tanada.
Sannan yawwa, da abincin da aka tanada, sai dai katin gayyata kaɗai zaka je da shi, shine tikitin ka na shiga.
Haka.
To sai dai wannan umarni ba zai shafi mataimakin shugaban ƙasar Farfesa Yemi Osinbajo da gwamnoni da ministoci da ake sa ran halartar su.
Ma'ana dai su suna da dama su shiga da wayoyinsu.
Eh, amma banda sauran waɗannan takarkarin da suke neman kujera.
Haka.
To bari mu je Ghana, inda jaridar Ghanaian Times ta fitar da wani labari da ke cewa ruwan sama kamar da bakin kwarya a makon da ya gabata da aka yi a Afirka ta Kudu wanda ya haifar da ambaliya, kasan kuma an yi sanadiyar ɗaruruwan rayuka.
Ai ana maganan sama da 400 fa mutanen da suka rasa rayukansu.
To abin da ita wannan jarida ta rawaito shine wani rahoto da aka fitar a ƙasar ya nuna cewar wannan fa ambaliya ya haifar da koma baya ga shirin yaƙi da annobar COVID-19.
Haka.
Wato kasan ambaliya ne yana tattare da cututtuka iri-iri. Ga kuma ita wannan cuta da take saurin yaɗuwa.
Kuma ba ma iya ambaliyar ba ma, har da zabtarewar ƙasa.
Haka. To wannan ambaliya dai yanzu ta janyo cewar an rufe otal-otal da ke da sauran wuraren shaƙatawa da ke gabar tekun gabashin Indiya.
Haka.
Wato sun dakatar da harkokinsu saboda fargabar abin da ambaliyar ruwan ka iya haifarwa.
Haka.
To a gurguje, idan akwai sauran lokaci, bari mu ɗan je ƙasar Zimbabwe, inda ita kuma wannan jarida ta wato Eastern Africa ta rawaito wani labari da ke cewa wani rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amurka ta fitar ya nuna cewa gwamnatin ƙasar ta mayar da 'yan gudun hijira 70 zuwa Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ba bisa ƙa'ida ba. 'Yan gudun hijirar wanda aka karɓi bakuncinsu a sansanin 'yan gudun hijira na Tongogara an zarge su da wawashe ajiyar kayan abinci, inda aka cafke su a watan Agustan 2021.
Haka.
Ya zuwa watan Nuwambar bara, sansanin 'yan gudun hijira na Tongogara ya karɓi bakuncin 'yan gudun hijira da masu neman mafaka 15,797, duk da cewa wurin da an tsara shi ne domin karɓar 'yan gudun hijira 3,000 kacal.
To kin ga ai adadin ya wuce tunani kenan. To Shamsiya Haruna, an gaishe ki.
Idan kuna buƙatar sake sauraron wannan shiri, ku je hausa.rfi.fr.